Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku yadda zaka ƙara wa wayarka ƙarfin network. So da dama idan kuka kula da ƙasashe da muke ci, kamar irin mu da muke cikin Afirka, wani lokacin muna samun matsalar network da ƙarancin network. Duk da ma dai kan cewa a ko ina network is not reliable, ma'ana babu tabbaci akan harkar network, ko ina zai iya bada matsala. To amma namu yana da ɗan fin ƙarfi, yana da ɗan yawa akan rashin network kamar mu da muke ƙasashe irin na Afirka haka. To a wannan darasin na zan nuna muku yadda zaka ƙara wayarka ƙarfin network ko da a ce tana dan baka matsaloli na network. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na. Saboda shi wannan subscribing din da kuke mana shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ji kan cewa muna isar muku da sako da har kuke biyo mu, mu kuma mu ji daɗin yi muku sababbin bidiyo. Ku biyo mu ku sha kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka ƙara wa network ɗinka ƙarfi, ma'ana wanda kake amfani da shi a yanar gizo. Wani lokacin za ka so ka shiga yanar gizo sai ka ga yana maka slow, ya ƙi ya buɗe, baya sauri. To abu na farko da za mu fara yi, sai mu zo mu shiga cikin Play Store. Kun ga mu ga mu nan, bari mu shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store, a nan wajen searching ɗin nan sai ka rubuta net, kun ga haka, sai ka rubuta optimizer, optimizer. Kun ga kana danna sai ka danna searching. Kana searching, kun ga wannan zai nuno maka. Wannan gashi nan, wannan shi muke so za mu downloading, wannan net optimizer ɗin, kun gan shi. To menene a kansa? Kun ga mutum 100,000 abin da ya sama sun yi review ɗinsa, sannan miliyan 1 abin da ya sama sun yi downloading. Kun ga da application ɗin da aka ce mutum miliyan 1 sun yi downloading zuwa sama, kun ga yana da kyau kenan. Sai nan ɗan shekara 3 abin da ya yi sama su ne za su iya downloading ɗinsa. To me za mu yi yanzu? Sai mu zo sai mu yi install. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta install. Kana dannawa, kun ga me zai fara tafiya. Gashi nan, mu dan jira, network ne zai bai da nauyi sosai, bai fi MB yawa, MB 9 ne ma, 9.73 MB ne, bai da nauyi, ba zai ci muku data ba idan za ku yi downloading. Kun ga muna ɗauko shi, gashi nan yana downloading, yana downloading. To wannan zai taimaka maka idan network ɗinka yana yin slow. Gashi kana da data, kana da komai, amma sai ka ga network ɗinka yana slow, yana waye dai haka. To idan kai wannan abu, insha Allah za ka ga network ɗinka yana da ƙarfi, ya dawo yana da ƙarfi. Ko da a ce wayoyin wasu kuna amfani da irin layi ɗaya nasu baya sauri, amma kai idan kai amfani da wannan abin za ka ga naka yafi nasu sauri. To sai mu zo, bari ya gama buɗewa dai mu gani. Downloading yake yi, network ɗina ne yake ɗan yin slow, shi yasa downloading ɗin bai tafi lokaci guda ɗaya ba. Gashi nan, kun ga kuka kula ma, gashi nan yawwa, gashi nan yana installing. Kun ga me ya gama install, sai mu zo sai mu danna akan open. Kana dannawa zai maka haka. Gashi nan zai buɗe. Kun ga ya ce net optimizer, faster connection, happier lives. Ma'ana zai yi connecting ɗinka cikin sauri, zaka dinga harkoki cikin sauri, sannan zai ƙara maka farin ciki da annashuwa dai haka. Kun ga me sai aka ce wannan "I have read the terms and condition", ma'ana eh, na yarda da dokokin da aka faɗa. Amma nan gurin zaka zo sai ka danna akai sai ka cike. Kun ga wannan abin, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna, kun ga me, gashi nan ya dawo ja, ma'ana eh, na yarda da abubuwan da aka ce. Sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta wannan get started ɗin nan, sai ka zo sai ka danna akan gurin. Kun ga me, ina dannawa, in kuka kula ga wani guri nan, a nan gurin za ku gan su ɗigo guda uku. Kun ga ɗigon nan guda uku? To sai kana yi kana danna gefe, sai ka zo ka danna wannan. Kana dannawa, bari ku gani, zai dinga matsar da kai gefe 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 gefe. To bari ku gani in danna. Kun ga nan gurin, gashi nan a na ɗaya muke. Sai ka zo sai ka danna. Kun ga ya matso a na biyu, yana canja min nan. Sannan kuma za ka iya yin haka da hannu ka matsar da shi. Sannan kuma za ka iya yi da nan ɗin, ka zo ka danna a nan. Sai kana danna haka, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta get started, ma'ana mu fara, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, bari ku ga, gashi nan na danna. Kun gani? Kin gani? Auto optimize notification, zai dinga optimizing automatically. Ma'ana nan gurin da kawai sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Kun gana? Sai ka zo sai ka danna akan enable ɗin nan. Kana dannawa akan enable, kun ga me, gashi nan ya nuno maka. Kun ga haka ya rubuta online fastest VPN. Kun gani? Connect fastest VPN. Ma'anar VPN yana nufin virtual private network. VPN, virtual private network, abin da yake nufi kenan. Kun gani me?
Sai kuka ga nan gurin, ga guri nan, nan gurin shi zai nuna maka gashi muna cikin gurin nan, amma a nan gurin zaka zo ka danna sai ya activating, ma'ana sai ya fara aiki wannan abin da muka ce muna koyar da ku din. To yanzu misali bari ku gani. Kun gani mu da muke ciki, kawai idan kana so za ka yi connecting sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta nan gurin, bari ku gani, gashi nan, nan gurin activate, sai mu zo sai mu danna akai wannan activate in. Bari canja kalan nan sai mun fi ganewa. Sai ka zo sai ka danna akan nan, wannan gurin da aka rubuta activate, sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna, bari ku gani. Kun ga me? Gashi yana yi scanning. Sai aka ce scanning DNS server, ma'anar DNS server domain name server nan gurin. Kun gani yana yi, zai maka haka, sai ka zo sai ka danna OK. Kun gani me? Kun gani ya nuno talla. Idan ya nuno maka tallan nan, to wannan yana nufin yayi connect. Kun ga haka? Yanzu bari mu kulle talla. Kun ga me? Gashi nan a nan kuka duba a nan gurin, gashi nan ya rubuta muku. Idan ya sa maka deactivated, ma'ana yayi connecting. Idan kana so ka kashe kenan. Ga guri nan da ya rubuta connected, ma'ana yayi connecting. Yanzu kun ga in ya nuna maka connected, wannan yana nufin abin da kai yayi connecting. Yanzu zaka iya amfani da, zaka ga network ɗinka zai ƙara ƙarfi idan kana amfani da shi. Ya za mu gane network ɗinmu ya fara ƙarfi, ya ƙara ƙarfi? Sai mu zo sai mu shiga cikin YouTube. Misali bari in shiga cikin YouTube ku gani. Bari na buɗe ku gani. Kun ga yadda yake buɗewa? To ku rinka kallon bidiyo na ƙasa da zai biyo a ƙasa. Kun ga ba ma ya daɗewa yake kiftawa. Kun gani? Kun ga yadda suke buɗewa? Za ku ga yadda yake loading baya daɗewa. Kawai za ku ga bidiyoyi suna buɗewa da wuri. Gashi nan idan kuka kula, kawai za ku ga yana buɗewa, hotunan baya daɗewa. Za ku ga bidiyo yana, kun gani yadda yake buɗewa? Gashi nan. To baya daɗewa, za ka yi ta ganin irin abubuwa haka suna buɗewa. Yanzu misali sai na nemo bidiyo na, misali bari in nemo Mahadi Tech ku gani misali. Kun gani? Sai na zo na danna a kai. Za ku ga da yanda zai ke tafiya. Kun gani? Kun ga yadda yake tafiya, baya ɓata lokaci da wasu abubuwa. To kun gani? To haka duk bidiyon da zaka zo ka nemo, ko kuma kana cikin bidiyo ko wani abu, zaka ga yana ma sauri. Ba ma iyaka browsing ba. Misali yanzu bari mu zo mu shiga cikin browsing na wannan, bari ku gani, mu rubuta google.com misali. Kun ga google.com, kawai bari mu zo mu danna searching. Kun ga yadda yake buɗewa da sauri. Misali bari in zo in yi rubutu haka haka. Kun ga yadda yake buɗewa. To idan network ɗinka yana slow, kawai haka zaka zo. Kun gani yadda yake buɗewa? Idan network ɗinka yana slow, haka kawai zaka zo ka saka wannan application ɗin da na koyar, na nuna maka, sai kawai ka yi amfani da shi. Ba ma iyaka browser ba, ba iyaka browser da YouTube bane kawai za su dinga yin sauri. Na gwada muku ne saboda mutane suna yawan amfani da su. To amma bari ku ga ko iyaka duk wani abu da ka sani dai akan wayar ka wanda yake amfani da network, idan kai amfani da wannan abun duka zai sa shi ka ga network yana da ƙarfi a kansa kana amfani da shi. Yanzu misali bari mu gwada muku da Instagram ku gani yanda yake. Ga muna cikin Instagram, yanzu bari mu yi ƙasa ku gani. Za ku yi dinka gani da yanda yake buɗewa, baya slow. Kun gani? Kafin ma ka zo kan wani ya buɗe maka, haka za ka yi ta gani. Kun gani? Na shigo wani guri ne na. To komai ma menene dai, kun gani yanda yake buɗewa? To haka ake yi, ko me za ka buɗe za ga kafin ka zo kansa ma wani lokacin ya buɗe maka. Kun gani? Network yana da ƙarfi a nan. To bayan shi ma idan ka tashi kamar irin su Facebook shi ma, yanzu misali bari mu shiga cikin Facebook shi ma. Shi ma kana shiga, bari mu yi refresh mu dawo farko ku gani. Kun ga haka? Gashi nan, ku kula. Na yi refresh. Kun ga yanda ya buɗe? Kun gani? Kun gani? Za ku ga yanda yake buɗe abubuwa cikin sauƙi a guje, kuma ba wai tare da ka sha wahala ba. To ko me kake amfani da network, zaka ga haka, zaka ga abin yana da sauri, ba zai dinga daɗe maka ba. Bidiyon nan na zan saka link ɗin application ɗin nan, wannan ɗin kenan. Wannan kun ga yanda yake, Net Optimizer. Zan saka link ɗinsa a ƙasan description, sai ka je sai ka danna sai ka yi downloading ɗinsa. Gurin da baka gane ba kuma za ka iya yi mun magana, ka ce mun, kai comment, ka ce wannan abin da na koyar guri kaza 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 ban gane ba, a ƙara fahimtar da ni. Kar ku manta zan samu ku link a description. Sannan bidiyoyinmu na baya, sannan muna mika saƙon godiyarmu ga mutanen da suke subscribing channel ɗinmu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuna ƙara ba mu ci gaba. Yau ya kama channel ɗinmu tana da wajen subscribers 7,300. Insha Allahu rabbi daga nan zuwa dare yanda muke tsammani za ta iya kaiwa ma 7,500 haka dai. To in Allah kuma ya taimaka sai kaga an samu 8,000 ma. Muna ƙara godiya. Kar ku manta zan samu ku link ɗin wannan application ɗin a description.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙar ka da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.